Muna rahama ya guda muna. Ɗaya daga cikin ma'abuta wannan bala'in akwai wanda aka ce ma Awwal Sububu ko? Halilu Sububu. Halilu Sububu. To Allah ya halakar da shi. Jiya an kashe shi. Kuma ya faɗi shi an mai gidan Turji. Allah muna roƙonka yadda an haka kashe Halilu Sububu, Allah ka gwada muna baya ga Turji. Allah ka turmuje muna Turji. Da babba da ƙarami, duk inda Turji yake, da gida da daji, Allah ka turmuje muna su. Kuma Allah ka gwada muna baya gare su. Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zamanar da jihohin mu lafiya. Allah ka hutar da bayinka daga wannan wahala, daga wannan musiba. Waɗanda as-sanadiyar wannan musiba, muna roƙonka Allah ka gwada muna bayan su, Allah ka gwada muna ƙarshen su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara ba jami'an tsaronmu, Allah ka ƙara ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda da sun ka haddabi jama'a, suka hana mutane zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba su nasara a kansu. Ya Allah, ka gwada muna yadda Halilu Sububu ya kasance, mun ka ga gawa tai, mun ka ga hoton gawa tai, muka ga bidiyo na kashe shi. Allah ka gwada muna bidiyo na kashewa ainihin Turji. Allah ka halakar da Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah, duk wanda ya daure ma Turji gindi, Allah ka halakar da shi. Allah, duk wanda a tare da Turji, Allah ka halakar da shi. Allah, bala'in ka da musibar ka suna nan. Allah, kai kace a roƙe ka, kai alƙawalin karbawa. Allah, wannan musiba mun roƙe ka, Allah ka gwada mana ita. Allah ka yi mana maganinta. Allah, mun koka maka da idanunmu, mun koka maka. Allah, mun kai kukanmu gare ka. Allah ka shahe muna hawayenmu. Allah ka ba mu zama lahiya a ƙasarmu. Waɗannan 'yan ta'adda da sun ka haddabi jama'a, muna roƙonka Allah, in ka ga dama lokaci guda kana gamawa da su. Allah, muna roƙonka Allah ka gama mana da su. Allah ka halaka mana su. Allah ka wace al'amarin su. Allah, duk wanda a tare da su, Allah ka halakar da shi. Allah ka halaka su baki ɗaya. Allah ka turmuje Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah ka wa mutane maganin Turji. Ya Allah, Turji ya zama bala'i. Allah kana gani, Allah muna roƙonka Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje shi. Allah ka gwada mana bayan shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan addu'a ita kamata kowa yi. Ku shiga cikin dare ku yi ta addu'a. Allah shi ka maganin kowace irin musiba. Insha Allah in kun ka matsa da addu'a za ku ga bayan shi. Wada kun san me halaka Fir'auna? Ba addu'a ta halaka Fir'auna ba? To Turji ya kai ga Fir'auna? Wallahi yadda wada addu'a ta halaka Fir'auna, ko Turji tana halaka shi. Wannan ba a hurce sati ba da ya hito ya bidiyo yana ainihin maganganu, amma gashi Allah ya kashe shi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya gwada muna bayan sa baki ɗaya, kuma ku tashi tsaye da addu'a.
Mu neman ma kanmu abinci an hana. Wagga irin bala'i, wani irin bala'i ne wannan? A ce kullum muna ganin cewa an samu canjin gwamnati, kila musiba ta rage, ashe musiba karuwa ɗai ta yi. Wallahi Allah ya isa, muna roƙon Allah ya isa muna. Wanga irin kashe mu aka so ai, kai in gwamnati tana so ta kashe mu, ta kakkashe mu gaba ɗaya, shikenan ta huta, sai zaman ta ita dai. Wanga abin ba a ɗaukar matakai. Kullum ɗaukar matakan da aka yi na a wahalar da mu ne mu talakawa. A ci mana mutunci, a kashe mu da yunwa, a kashe mu da makamai, a kashe mu da yunwa. Ga noma an hana a yi. Duk wanda adda hannu ga musguna muna, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'an nan tashi muna roƙon Allah ka zartar da ita ga waɗannan mutane. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma, ya wahalar da su, ya kukunta musu, Allah ka kukunta mai. Allah, duk mai hannu ga sa mu cikin kukunci, sa mu cikin wahala, sa mu cikin tsadar rayuwa, Allah duk mai hannu Allah ka kukunta mishi. Musamman kun ga Kware jiya, nan Kware fa. Jiya an shiga cikin dare, an har akwai wani da aka kashe, an aibantar da wasu, gida-gida aka shiga ana tsame suna amsa dukiyoyinsu. Gida-gida ake shiga. To, kun ga matsalar Kware kun san sananna ce. Tun saboda an san waɗanda a ‘yan ta'addar. Sai in gwamnati bata so maganin su ba. Akwai lokacin da sun ka kai ma, sun kai attempting ɗin su ɗauki su sarkin yamma na Kware. Lokacin nan ashe gwamnati ta san su duk ta kakkama su.
Tun sannan suna tsare ba a samu wani tashin hankali ba. Sai da an ka sako su, sannan tashin hankali yanzu Kware ta koma ainihin yadda take da. Da Kware tsaitsaye suka kwana da bindigoginsu. Tsaitsaye suka kwana. Amma radda an ka kama waɗannan 'yan ta'adda an ka tsare, Kware sai ta yi lafiya. Saboda sun yi nuhin kama uban mataimakin gwamna, shi sun kai nuhin su ɗauka. To yanzu da aka sako su, yanzu kun ga hitinar ta dawo Kware. Tashin hankali yau gobe a shiga wanga gari, jibi a shiga wanga gari, haka aka yi, suna nan ainihin suna ta kashe-kashe. Saboda haka wagga matsala ta tsaro, ‘yan uwa musulmi, matsala ce ta kowa. Me an ma'anan matsala ce ta kowa? Wajibin kowa ya yi abin da ya ka iyawa. Kowa ya yi abin da ya ka iyawa. Sarakunan gargajiya suna da abin da suka iyawa. Malaman addini suna da abin da suka iyawa. Jami'an tsaro suna da abin da suka iyawa. Shugabanni na siyasa suna da abin da suka iyawa. Ba aiki ne na mutum guda ba, kowa wajibi ne ya yi abin da ya ka iyawa. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Wanga ta'addanci yayi yawa. Yayi yawa. Saboda haka malamai su ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana zama lafiya. Sannan waɗannan ‘yan ta'addar duk inda suke Allah ya san su, kuma duk wanda ka ɗaukar nauyinsu Allah ya sani. Gashi ana gani har ana kamawa cikin continuous, ana ainihin towa da kayayyaki na tashin hankali cikin ƙasa, kuma ana kamawa. Eh? Kun ga kuma, kun san dai talaka bai yawa oda kayayyakin tashin hankali. Ba aikin talaka na ba. Don haka gwamnati ta yi bincike shin wai wa adda hannu cikin matsalar ga. In dai ba son ta kai a ƙare mutane ba, gwamnati ta yi bincike mana. Abin mamaki da kaji an ce akwai wani babban mutum sai ka ga cewa matsala ta ƙare ta mutu. Eh? Yoshi ne Zamfara, gwamnan Zamfara ya ba da bincike cewa a yo bincike, ya naɗa kwamiti, an kayo mai bincike aka ce akwai sarakuna emiyoyi guda biyar suna da hannu a cikin ta'addancin ɓarayi. Akwai ainihin owayen ƙasa 30 da wani abu, duk suna da hannu, amma ba wanda an kai ma komi suna nan. Saboda haka ta'addancin mu abin da muka gani kila son na aka yi a ƙare mutanen Najeriya. A rage su, mutanen arewa, mutanen arewacin Najeriya su ake so a rage, saboda kudu lahiya lau ai. Mista ba a yi kudu. Mista arewacin Najeriya kullum muna ake kashewa. Mista gwamnatin tarayya ba ta ɗaukan mataki game da matsalar mu. Ana iya kafa gwamnati ba da ainihin yankin arewa ba. Duk rikicin da aka yi kai da kawo da kwaramniyar da aka yi, ai duk akasari arewa ne sun ka zaɓe ka. Saboda haka lalle ne gwamnatin tarayya ta tabbatar da ta ɗauki mataki game da wannan matsala. A kashe mutane da yunwa, a kashe su da makamai. Yanzu cikin wanga matsuwar da ake, wai sai a ce kuma an samu ƙarin kuɗin fetur. Saboda komai ya ƙara tsaruwa, talaka dai ya rasa inda zai sa kai ne. Talaka aka so ga ya rasa inda zai sa kai ne. Yanzu komai ƙara tsada zai yi akan ƙarin gada an kai na kuɗin fetur. Wanga irin kashe mu aka so ai, kai in gwamnati tana so ta kashe mu, ta kakkashe mu gaba ɗaya, shikenan ta huta, sai zaman ta ita dai. Wanga abin ba ɗaukar matakai. Kullum ɗaukar matakan da aka yi na a wahalar da mu ne mu talakawa. A ci mana mutunci. A kashe mu da yunwa. A kashe mu da makamai, a kashe mu da yunwa. Ga noma an hana a yi. Mu neman ma kanmu abinci an hana. Wagga irin bala'i, wani irin bala'i ne wannan? A ce kullum muna ganin cewa an samu canjin gwamnati, kila musiba ta rage, ashe musiba ƙaruwa ɗaya ta yi. Wallahi Allah ya isa, muna roƙon Allah ya isa muna. Duk wanda adda hannu ga musguna muna, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'an nan tashi muna roƙon Allah ka zartar da ita ga waɗannan mutane. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Allah duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma, ya wahalar da su, ya kukunta musu, Allah ka kukunta mai. Allah duk mai hannu ga sa mu cikin kukunci, sa mu cikin wahala, sa mu cikin tsadar rayuwa, Allah duk mai hannu Allah ka kukunta mishi. Yadda talaka sun ka shiga cikin matsala, Allah ka jiha cikin matsalar da ta yi da. Allah duk mai mulkin da adda abin da yake yi game da matsalolin da suka shafi talaka bai yi ba, Allah ka jiho mai talaucin da zai halakar da shi. Allah ka halakar da shi, ka halakar da gidan shi. Allah ka saukar da bala'i da musiba a kan shi. Yadda talaka sun ka sha wahala, Allah ka sa ya sha wahala da ta yi da. Allah wanga bala'i yayi mana yawa, ya Allah ka tallafa muna. Waɗanda ‘yan iskar shugabanni, Allah ka tallafa muna. Shakkun lalatattun shugabanni waɗanda ka neman su halaka mu su kashe mu, ya Allah ka kawo mana tallafi. Waɗanda mutane ƙasƙantattu suna so su halaka mu, su ga baya gare mu, rayuwa mu kasa yi, mu kasa rayuwa a duniya. Allah ya isa, ya Allah ka isa mana ga waɗanda ƙasƙantattu. Wanga cin amana yayi yawa. Muna roƙon Allah ya isan muna. In suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su, Allah ka rurar da su, Allah ka dawo da su akan tafarki wanda yake na tausayawa ga al'umma. Allah ka dawo da su akan wannan tafarkin. Mu ba mu zaɓe su don su wahalar da mu ba, mun zaɓe su ne don mu ji sauƙi, amma sauƙin ya buwa ya wahala ɗaya muka shiga cikin ta. Don gwaɗa muna wahala ɗaya kai Allah muna roƙonka Allah ka isan muna.
Annabi ya ce izal taqal muslimani bisayfihima, idan musulmi biyu suka haɗu da takobinsu, musulmi da musulmi suke yaƙi, musulmi da musulmi suke faɗa da junansu, annabi ya ce falqatil wal maqtul fi nar, wanda aka kashe da shi mai kisan, annabi ya ce dukkan su ƴan wuta ne. Wannan magana ta ba wa sahabban annabi mamaki. Kila sai suka ce ya rasulullah, ya kai manzon Allah, mu fa ba mu gane ba, hazal qatil fa ma balul maqtul. To wannan ai shi ya kisan, shi kuma wanda aka kashe shi kuma me laifinsa? Tunda shi aka yi nasarar zaluntar sa aka kashe shi. Kala sai annabi ya ce li annahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma ai da ya samu dama da zai kashe shi. Dama ne, dara ce ta ci ta ciki, menene ake cewa dara ta ci gida. Shi ma da makami a unguwar nan an taba wannan abin ai shekaru da shekaru ba su da yawa. Lokacin ma da aka yi abin muna majalisun nan muna karatu kafin a gina masallacin nan. Wasu yara suka zo suna rigima a can layin. Shi ɗayan yana riƙe da wuka, a suka fara hayaniya, zai dabawa ɗayan, shi kuma ɗayan sai ya sori sai ya ƙwace wukan sai ya daba masa sai ya kashe shi. Kaga a nan falqatil maqtul, falqatil wal maqtul fi nar, dukkan su ƴan wuta ne ji manzo Allah. Da shi wanda ya kisan da wanda aka kashe, don kowa yana neman sa'a ne. Hasali ma shi wancan makamin ne ma a hannunsa, sai wancan ya sa'a ya karɓi makamin sai wa sai ya daba masa. Kaga duk faɗar da za a yi inda tsakanin musulmi da musulmi ne, annabi ya ce a gaya ma wanda suke wannan fadar, duk wanda ya mutu a wannan fada, annabi ya ce a gaya masa wuta ne direct. In ka kalle shi in ka ce dan wuta ne baka yi laifi ba. Li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Qala Imamu Abu Sulaiman, Imam Abu Sulaiman ya ce hadha inna ma kana yakunu, inna ma yakunu kazalika, hakan yana kasancewa ne idza lam yakuna yaqtilani ala ta'wil. Idan har wannan hakan yana kasance na idan fadan bai zama suna yin ta ne akan tawili ba. Ina nufin bai zama suna yin ta akan tawili. Kun fahimci tawili? Wani abu ne na rudani da yake da nufin gaskiya ko tabbatar da gaskiya ko kore adalci ko rashin adalci. Misali fadan da sahabbai suka yi tsakaninsu. Domin wani zai ce maka to tunda ka ce annabi ya ce falqatul maqtulu fil nar, to sahabbai sun yi fada tsakaninsu kuma sun kashe junansu. An yaƙi Siffin, an yaƙin Jamal, aka zo kuma aka sake yin yaƙi tsakanin Muawiya da rundunar Hassan jika manzo Allah. Mutane nawa suka baki wancan lafiya? Wajen mutane 20,000. So wayannan kisan kaga akan tawili tsakanin Muawiya da Ali akan tawili ne. Muawiya yana ganin shi yake kan gaskiya, ya ce bai yadda ya mubaya'a wa Ali ba a sai an nemo maka sa Usman. Ali ya ce kuma ai bai yiwa mu nemo waɗanda suka kashe Usman sai da shugabanci. Kaga a nan Ali ya fi shi gaskiya. Wannan ta sabbaba faɗan da aka zubar da jinanan musulmi wajen mutane 15,000. To kaga a nan akan tawili ne. To shine malai ya ce banda faɗan da aka yi ta akan tawili. Shi yasa malamai suka ce in mun zo kan wannan faɗan da sahabbai suka yi, mu riƙe bakin mu kar mu ce komai. In zaka ba yin karatu ya biyo ta wajen ka ba da labari, amma kar ka yi wani hukunci.
Ka ba mu wani laifi ko ka kafarta wani ko wani abu makamancin wannan. An fahimta? Yau inna ma yaqtilani ala adawatin bainihima wa asabiyya. Ai yaƙin da ake zargi, fadan da ake zargi shine fadan da ake yin ta akan adawa ko ta siyasa ko kuma ta kabilanci ko ta ƙungiya. Duk wanda ya mutu akan wannan ya tafi wuta. Direct, ba wani maganan, ba wani kwana-kwana, wannan dan wuta ne kawai. Wanda ya je mutu akan faɗan siyasa dan wuta ne. Wanda ya mutu akan faɗan kabilanci, au talabi duniya, ko kuma neman duniya, au ri'asa ko shugabanci, au ulu ko kuma neman ɗaukaka, akan wannan ne aka dinga zubar da jini. Duk wanda ya mutu a cikin wannan ya tafi wuta.